Abinda Bahaushe ya sani shine wai a cika matanka, ka cika mata tumbinta shikenan, kar ka bata komai, ba shi ta riƙa komai ba shi ta wannan lokaci aka iya yin haka. Amma yanzu rayuwa ta zamo dole sai mutum na riƙe da kuɗi komen kankantarsa, ko yana da tsammanin cewa ƙarshen wata zai samu ko da kaɗan ne. In aka bar shi haka nan kawai tunanai zai ishe shi, rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne ba? Hadda wallahi yaya eh saboda an san kukun tuba tun cikin Abi Dawud. Haka ne, babu yadda za a yi wai sai a to an ce ne ka cika mata tumbinta, aka ce to ai ka auro lafiyar ta kawo ba ta lafiya sai ta koma iyayensa su jinyace ta sunna ta kawo. Wayannan duka matsaloli ne da ake gyaggyara su yanzu. Eh, da ake gyaggyara su yanzu. Eh, an fahimta? Aha. Wani ya zo da matan shi suka same da abokin shi, da abokin shi ya kawo shi, Garba Abdullahi ya kawo shi gida waje na gashi matarsa ba ta da lafiya, tana da aljanu. Wallahi tana da aljannu. Na ce ba aljannu ba ne, sabata albashi kowane wata ko da 5,000 ne. Maganin aljannu kenan, zai kore aljannu. Komen kankantan kuɗi, dan adam yana son kuɗi ne, yana son kuɗi. Kai ma kana son kuɗi. Kai ma kanka ganganci kake, in yarka ta fara girma za ta shiga aure, duk lissafin da kake mata da kayi ma yar wa'insu matarka da ka aure, shi kenan sai a zauna lafiya. Wallahi ƙarshe ya sake dawowa, wallahi ta samu lafiya. Me yasa 5,000 ya sa mata a wata, 5,000? Kai kana renawa da 5,000, wata rana sai ta zo cikin 5,000 na kafin wata ya mutu a ranta min naira 1,000 ko 500. Ya kamata mutum yana da abin da shi ma yake tunane, yake lissafi tare da shi, amma ta yi bacci ta tashi sai dai a cika mata tumbinta da tuwo kawai. Mutum ake ma wannan? Balle yanzu halin yanzu da ake ciki. Abin da za ka yi lissafi shine mutum ce fa ka ɗauko auro ta daga gidansu, tana da kanni, tana da gwaggwani, tana da kai ka fita ka je unguwa, kanninta za su zo su gaishe ta, su gaishe ta za su naira 50 ba ta da shi da za ta ba su shiga mota, don Allah ya za ta ji da daɗi. Gwaggwanta ta zo ta gaishe ta, ta duba lafiyar ta, za ta ba ko naira 50 kuɗin mota. Sa'an nan ka yi mata lissafin komai, da tashi ta shiga kicin ba abin da za ta ɗumama ta bayar. Wannan ka mai da ita mutum kenan? Eh? Ya je sa mai sa mata albake kowane wata zan baki 5,000. 5,000 kyauta, ban da komai da abinci da komai da komai. Kuma yi make bata, na ce wannan 5,000 ɗin wata rana sai kaji a ranta min naira 500 ko 1,000 a cikin 5,000 ɗina. Ba wai albashi ba ne, muna faɗa ne don a fahimta. Eh,